Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkamu da haka, barkamu da sake saduwa da ku a cikin wannan channel ɗinmu na Salinga Pi Network. A yau ma dai mun ƙara gayyato Muhammad Sani, wanda nake mishi laƙabi da Crypto, domin ya yi mana bayani da wayansu abubuwa, musamman na buƙatuwanku bayan wancan tattaunawa da muka yi da shi. Na yi imani har ga Allah ba mamaki shi ma ya shiga page ɗinmu ya gani. Ma bai shiga ba, to akwai dai waya a hannuwa, za mu iya shiga mu ga waɗansu daga cikin saƙonnin naku mu ainihin karanta. Amma duk da haka akwai update da ya kamata ya ba mu, babu mamaki a cikin shirin sai mu ainihin karanta saƙonninku da kuma irin bayanan da za mu ji daga bakin shi, musamman ma masu cewa suna so su yi following ɗin shi, to zai gaya muku yadda za ku yi following ɗin shi da kuma number wayarsa, don mutane da yawa na ji suna tambaya da Allah a ba mu number wayar shi. Insha Allah rabbi. Malam Muhammad Sani, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Barka da zuwa.
Ta'ala wa barakatuh.
Ka shigo lafiya?
Lafiya lau.
To madalla, kamar yadda ka ji na faɗa a shimfiɗa, mutane da yawan ka shiga comment za ka ga an yi ta commenting akan previous programs da muka yi da makamantansu. Wani suna buƙatuwar namban ka, wani kuma suna so su yi following ɗinka, ba don kuma saboda suna jin daɗin yadda kake bayani da makamantansu. To alhamdulillah. To amma na sani a dalilin zaman mu yau akwai update da ya kamata a ce mun bada. Yawa, to bismillah.
To ƴan uwa, ina ma kowa fatan alheri, kuma muna jin daɗi sosai yanda kuke following ɗin Salinga channel. Sannan ina kira da ƴan crypto gabaki ɗaya, wannan channel ɗin kusan shine wanda aka bamu dama mu zo mu tallata hajar mu, saboda a gane cewa abubuwan da muke yin nan fa ba scam bane. Sannan muna ɗan faɗakar da mutane, shi crypto ba ya zo tafiya bane, ya zo zama ne. In kuka duba tarihin kuɗi, kusan duk bayan shekara 100 a duniya za ku ga ana ɗan caccanza kuɗaɗe. Wannan currency namu kusan shi ne ya fi kowanne daɗewa, don in ka duba tarihi za ka ga ya shekara kusan 140. To yanzu crypto ne yake zuwa. In kuka duba zuwan crypto gaba ɗaya, har yanzu bai cika shekara 20 ba ai. So ya zo zama ne. Wanda bai fara ba yana da kyau ya je ya nemi ilimi. Kuma in kuka duba wannan kafan mai albarka, kafa ne wanda ake ba ma matasa ire-iren mu haka, saboda duk wanda ya wuce shekara 40 ya fara fita daga matashi.
Irin mu kenan, mu dan mun fita shekara na 50 da ɗoriya.
To ka fita, ka fita daga ba ka cikin matashi, amma dai yana da kyau kuma abun burgewa ne sosai da kai ma kake shiga kake bincike har kake gane abun.
na bana cikin
Dan kun ga ba wata kafa da ake ba mu irin wannan daman tsakani da Allah irin wannan. So ina kira da kowa ya yi ƙoƙari ya following Salinga channel Pi Network, saboda mu ci gaba da faɗakar da juna, muna ganewa, saboda wani ya fi wani sani, wani ya fi wani sani, haka abun yake.
Alhamdulillah. To batu bari in miƙa saƙon gaisuwa kafin mu shiga maganan cewa ku ne kuka sa dala ta yi tsada. Eh, kila ko kana da abin da zaka iya kare kanku, domin ina tuhuman ku ne, gwamnatin Najeriya da jama'a suna tuhuman ku. Amma bari kafin mu je, bari akwai K Khalid Sarki ya ce muna matuƙar godiya da irin wannan gudunmawa da kuke bamu. Sannan kuma akwai Fatima Ishaq ta ce ice kam ai ta faɗi kalma na zagi, ba zan faɗi wannan kalman ba, sai sun ƙona mata 25. Sannan kuma Aminu Malam ya ce salam, ya ake samun verified Sidra account please? Sai Abdulkadir Abdulkarim, wai baka sa kuɗi ba, an cinye ma data, an ɓata ma tunani, an cutar da kai, in ji shi. Sai Tasiu Ibrahim, shi kuma ya ce ba ku ba mu update akan Pi ba. Sai kuma Mujtafa Dahiru, assalamu alaikum, don Allah muna buƙatar lambar wayar babban bako ko kuma group ɗinsa, kai kenan. Sai kuma Zahardin Garba, shi ma addu'a ya mana. Abdulkadir Abdulkarim, na jin na karanta kanka a sama, ya ce ka nuna menene, ka nuna shi a harkar mining, amma harkar sana'ar shi ta gadaje wadda ita ce gaskiya, ka ƙi nuna gado Yawa, wannan ai shi Bai san harkan bane, saboda talla zan maka a wancan.
Wannan sai mun biya ai. Wannan sai mun biya. Yawwa, wannan ana muku fi sabilillahi ne. Saboda mai ɗan tantama ya gane. Ya gane.
wancan Kuma
Sannan akwai abin da wasu ba su gane ba, suna ganin kaman Ko harkar nan babu duhun kai a ciki fa. Duk wani registration da za ka yi na wani application, wani app ɗin yana zuwa da passphrase. Yana da kyau mutum ya dinga adana duk wa'innan makullan passphrase ɗin. Wani passphrase yana zuwa guda 12, wani 24.
Da huɗu.
Wani ma za ka ga passphrase ɗinsu kaman contract address ne, kaman Bambok, duka haka suke. To kowanne ya dinga adana saboda akwai satan waya, waya kuma yana ɓacewa. In wayanka ta ɓace, dole za ka ga cewa kaman kayi asara.
Haka ne.
Ko ba gaskiya ba?
Barin abin, akwai NTT Collection, akwai Comrade Muhammad Aliyu Auyo, ina fata na kira sunan daidai, kamar AUYO ne, Auyo. Sai kuma Sani Garba Ƙofa da kuma Adam Mandara. Wannan sai Sani Garba ya ce ne don Allah a yi mana bayani akan P2P na Sidra. Sai Abba Kurama Alhaji Goni, sai kuma Sani Usman Shehu, Abdullahi Bello, Ilyasu Bello, Abdullahi Jibrila, Sani Usman. Kuna fa da yawa, in na ce zan karanta sunan ku gaba ɗaya za mu cinye shirin. Bello Shehu, Ismail Abdullahi, Abubakar Musa, duka mun ga sakonninku, Allah ya saka da alkhairi. Ana zargin ku 'yan crypto ku ne kuka sa dala ta yi tsada. Me za ka ce?
To, ba gaskiya ba ne. Amma ni ina kira da gwamnati da 'yan ƙasa duka mu fito mu faɗa ma kanmu gaskiya. Shi liquidity da muke gani, ba fa iya crypto ake samun liquidity ba. Duk kuɗaɗe na duniya suna da liquidity a bankunan duniya. Ma'ana, duk kowane kuɗi a duniya akwai wani kuɗi ko kuma gold. Mostly za ku ga gold shi yake backing ɗin kuɗi, shine liquidity. Ai ana son in ka aje adadin dala 10,000, to ka aje mai gold na dala 10,000, shi ne ke bunƙasa tattalin arziki. To amma mu nan an je an kwashe liquidity naira, ya za a yi ba zai sauka ƙasa?
Ya za a talaka ya san naira ma na da liquidity?
To ai Fiat money ne.
Saboda ai fiat money ne.
To fiat money ya za a iya karɓa a kasuwan duniya sai an sa mai gold, shine liquidity.
Sauran ƙasashe sun samu kuɗaɗen su, Dala su Europe su
ƙasashe. Duk wani ƙasa da ka sani kuɗin su yana da liquidity, kuma wannan liquidity mostly shine ake sa ma gold. Turawa ne dai har yanzu da yake sun danne ba mu san yaya suke yin nasu ba, amma akwai liquidity wanda yake backing ɗin kowane kuɗi, kuma duk wanda yake tantama ya je ya bincika.
Ma'ana ana kimanta shi da gold.
Ana kimanta shi da gold wanda zai zama yayi backing ɗin shi, wanda ko ya ne tattalin arzikin ku yana nan a sama, kaga ba zai zama yana ƙasa ba. To abu ne wanda aka ce zaka jingina da shi, kuma babu abin da ka jingina abu shi, dole zaka faɗi ai. To haka nairar Najeriya yake. So magana a ce wai 'yan crypto suke sa naira tana yin ƙasa ko 'yan canji, wannan ƙarya ne. Mu gaya ma kanmu gaskiya. Kuma babu yanda za a yi a duk duniya Najeriya ne kaɗai ake tallata kuɗin ƙasashe a cikin gari. Ba yanda za a yi a ce ka zo ka ba kowane mai shago wai dala, kowa ya buɗe baki, mai siminti, mai waye, kowa sai ya ce wai dala ta tashi.
Dole ce dala ta tashi.
Ina dalili? Shike wannan abun kunya ne ma a gwamnatin Najeriya. Wallahi abun takaici ne, saboda da ni lokacin da nake zuwa Togo muna canza na saifa. In zaka canza saifa, zaka shiga Kwatano ko Togo, zaka canza ta a ₦300 ne, shine za su baka jaka ɗaya. Amma yau a je a binciki saifa, akwai sanda ta haura 2000. Wannan ba ci baya ba ne? Kamar muna rayuwa kamar ba gwamnatoci, kuma wai sai ka ga wai gwamnati ita ne ke zuwa tana ɗaura ma wanda ba shi ba ne laifi. Ai abun
Wani da muke zantawa da shi a waje haka, muna hira akan maganar tashin dola, shi yake ce mun shi a nashi hashashen, ba ni na faɗa ba, muna hira ne da wani, yake ce mun shi yana ganin dama ce aka ba wa'insu daga cikin gwamnatocin Najeriya ko gwamnoni ko dai wa'insun su su ainihin azurta kansu na ɗan lokaci.
Kullum in ka duba, in ka duba Eh, ai ko of recent last week ba an zo har an yi blocking Binance ai, kuma da ta dawo ai in ka duba kawai magana aka yi sai da dala ta dawo 1,550.
Saboda tashin dolar nan su a gurin su arziki.
To a wannan lokacin nan su kuma inda suka yi wannan magana suke faɗa da 'yan canji da 'yan crypto, kuma su ne suka ƙara loda, sai suka ƙara siya. Yanzu let's assume kana da 1 billion, ka je ka sai dala Kowanne za ka bi riban 350 50 a duk dala ɗaya. Ka gani, su suke kiɗansu kuma suke rawansu.
su Sai a ɗora ma talaka.
Sai a ɗaura ma talaka, a ɗaura ma ɗan crypto da 'yan canji. In ka ga yadda ake bin hamdala, 'yan hamdalan nan, 'yan canji kamar ɓarayi da gudu, ina gaya maka. Wallahi wannan abun kunya ne a ƙasanmu, abun kunya ne, abun takaici ne, abun kuma kaico ne. Saboda gwamnati ta faɗa wa mutane gaskiya, a Najeriya ne kaɗai ake tallata dala a cikin gari, ka zo har mai sai da takalmi in ka bashi dala zai ansa. Wanda ya kamata a ce banki, kamar yadda ake demanding dala, to a dinga supplying ɗin shi. In fact, ya kamata supplying ɗin shi ma ya fi demand yawa in ana so dala ta sauka kenan. Kaga ba yanda za a ce kullum ana demanding abu ba a supply, dole abin nan zai zo ya yi scarce.
Haka ne.
Ka gani? Sannan gwamnatin Najeriya, banda sun je sun kwashe wa'incan liquidity da yake backing naira, kullum kuma ciwo mana bashi ake. Sannan ka'idan bashi fa, za a sa maka haraji.
Da ƙa'idoji ma.
Akwai ƙa'idoji da za a sa.
Akwai ƙa'idoji bayan haraji, akwai ƙa'idoji da za a ba.
Ka gani? Sai ka yadda ma naira sai ka
Ai ba ma ko ba Najeriya ba ce, kowace ƙasa ce.
Kowace ƙasa.
Manazarta sun tabbatar mana cewa akwai, bayan wannan ruwan, akwai kuma ƙa'idoji da za a ba.
Ai Malam Salis, ko a wurinka ne yau na zo na ce ka bani bashi, to na zama sirikinka. Kuma sai ka samun ka'idan da ka ga dama na yadda. So kullum ni abin da yake damuna, yake ɓata min rai, ku shugabanninmu masu yin wa'innan abubuwan, kuna mantawa ƙasan nan, nan ne ƙasanku, ƙasan iyayenku, kuma za ku mutu, 'ya'yanku da jikokinku za ku ci gaba. Abin kaico ne yau a ce shugaba kayi gwamna ko shugaban ƙasa ko ɗan majalisa ko sanata kai ko ma waye, a ce yau ka mutu ka bar ma iyalanka mugun tarihi. Abin kaico ne. Yana da kyau ku tsaya ku yi ma kanku tunani.
Akwai, ban tarbe ka ba, akwai wani masanin tarihi da yake bani labarin wani bawan Allah a nan ƙasan. Lokacin tun 67, 1967 har zuwa wasu lokuta, wanda lokacin nan Yakubu Gowon shi yake shugabancin ƙasar nan da ainihin sauransu. Duk wasu abubuwa da ake buƙata na sojoji, ko mota ne, ko uniform, ko menene ko menene, an ce bawan Allah nan shine yake shi yake shigo da su ko kuma yake ba da iko a yi da ainihin makamantansu. So a wancan lokaci da shi ne bani labarin da yake bani labari, don bai ga mun kowaye ba, kawai dai labari yake bani. Yace sai ya kira iyalan shi, yake ce musu, "Kullum nawa kuke kashewa?" Sai suka ce mishi, "Kaza ne muke kashewa." Shikenan, sai ya sa aka tara warehouse, aka dinga cika kuɗaɗe a cikin akwatuna. Sai da ya tara musu kuɗaɗe na shekara 100, wanda ke kullum za su zari abin da suka gaya mishi suke kashewa har na shekara 100. To da Allah yake so nuna musu cewa Allah shine mai azurtawa, shine mai talautawa, shine mai bayarwa, shine mai amshewa. To ba a ma je ko ina ba, sai gashi 5,000 ya gagare shi.
Ai zara baya bin dami.
Ka gani? A wai misali ai Ba ya ita musu na shekara 100 ba ne?
Baya barin dami.
To sai gashi ba a je ko ina ba.
Shi Allah ta'ala buwayi ne ga misali.
Ka gani? Kamar misalin da kake badawa ne, su bar mu iyalan suna ganin kamar
Ai su suna ganin kaman burgewa ne. Yanzu last week wani makwabci na yake ban labari, wani ya daɗe yana fafutuka a rayuwar shi, rana ɗaya ya hitting 1.6 billion.
1.6 billion.
1.6, wanda ya daɗe, in ka duba ƙila shekaran shi 60 a duniya. To in ka ɗauka ƙila ya yi shekara 55 yana ta faɗi tashi, yana hustle, yana hustle. Lokacin da ya kai wannan 65 ɗin nan, wannan kuɗin nan ya zo. Kaga ya ɓata shekara 50 da biyar yana wahala. Ya sai gida a Kano, ya zo ya sai gida a Abuja, sai ya ga bari ya je Umara ya ma Allah godiya, a can ya rasu.
Kaga to masu kallo, ku duba wani ikon Allah.
Wallahi.
Ka gani?
Makwabci abin da zai ci Allah ya riga ya kaddara mai.
Iya abin da zai ci Allah ya riga ya kaddara mishi.
Kuma akwai shugabanninmu da yawa wanda ya isa, akwai wa'inda sun mutu akan mulki.
Allahu akbar.
Yana da kyau shugabanninmu, tsakani da Allah, wannan gaskiya muke faɗa muku. Bai kamata kuna blaming ɗin mutanenku ba, mu 'ya'yanku ne. Kuma wai tsaya, menene bambanci na da kai ne?
Babu.
Duka fa an samo mu daga Adam, daga Hawwa'u ne. To meye bambancin? In ma ka aje maganan wai addini, mu dawo maganan humanity tukuna.
Dukkanmu
Tsatson mu ɗaya ne.
Kuma Allah Ta'ala shi ya ga dama yi wannan Bahaushe, wannan Bayarabe, wannan Kanuri, kuma duka Allah ya yi mu ne mu zauna ɗaya.
A Najeriyance ma kake magana ma tukuna.
Kuma a Najeriyance. Sannan kuma in kuka duba, an ce population ɗinmu we are about 300 million.
Mun ƙaru.
Masu fa wahalar da mu fa sun kai mutum 10,000?
Lallai ba su kai ba.
Ba su kai ba.
Ba su kai ba.
Suke wahalar da haba.
Kuma a Najeriyance idan muka duba yadda abubuwa suke fita a social media da sauran kafafen yaɗa labarai, ka ga yadda ake kawo mutane da kuɗin da inda za a ara musu rai shekara 200 ba za su iya cinye shi ba.
Ba za su iya
Da za a ara musu rai shekara 200 sai kai mamakin mentality ɗin ɗan Afirka.
Ba za su Ka gani?
Where are you going with that amount of money?
Ina za mu je? Ba inda za mu je kuma a ranar
Ka gani? Sannan kuma kullum talaka yana cikin wahala.
Kuma duk wanda ya mutu ba sai ka yi bayanin naira bayan naira a ina ka same shi.
Ka gani?
Sannan a wannan gaban nake so in ja hankalin malamai. Akwai malamai 'yan social media, muna da malamai faƙihai waɗanda su san abin da suke yi. Kuma wannan halin da muke ciki, kullum malamai suna blaming ɗinmu, su ce wai halayenmu ne, kuma wannan maganan ba haka take ba.
To ya take?
Shi Allah Ta'ala, in ka ce kai ne ɗan adam, in na ma laifi za ka rama. Akwai wanda fajiri ne, shi bai ma da alheri a rayuwar shi, amma kuma duk bai ma ɗaga hannu ya roƙi Allah ka bani kaza ba, shi ƙudirin abu ma in yayi Allah yana bashi.
Saboda me?
Saboda ya kama shi da talala. Ba yanda za a yi a ce in ka duba tarihin duniya, Najeriya, musamman arewacin Najeriya, in ka ɗauko musulmi an fi ganin shi a yafi kowa ibada. In ka ɗauko Kirista, shi ne ya fi yin addini da gaske ɗan arewacin Najeriya. To me yasa muke shan wahala? Yanzu za mu ce abin da Allah zai saka mana kenan, bayan ga su America, ga su Japanese, akwai su Japanese sex school, duka waɗannan baɗalar, kuma su suna jin daɗi, mu muke shan wahala. Kuma malamai ku ake ba kuɗi, ku zo ku hau mimbari ku yi ƙarya da gaskiya, ku ce a zaɓuwa da kuma a zaɓe shi ya zo ya betrayin ɗinmu, kuma ku ce wai halinmu ne. Wannan rashin adalci ne. Kuma kai malami ka zo ka ce a zaɓuwa ne. Shigan malami siyasa ba laifi ba ne, abu ne mai kyau, tunda akwai fastoci ma wanda ai fasto ya taɓa zama vice president a Najeriya.
Ah, akwai fastoci ma suka zama gwamnoni mana ko a
Sun yi takara. Kuma malamai yau, inda malamai kuma za ku shiga siyasa, muna maraba da haka, amma ka je ka nemi ilimin abu kafin ka shige shi. Mu daina yin abu da ka. Yanzu yanda malamai suke faɗa da junansu a social media, Abin takaici ne.
Abin ba daɗi. Babu daɗi gaskiya.
Yanzu ni sai in je in ɗan aikata wani abu, kaga an hau mimbari ai ta min raddi, wanda mimbarin nan da kuke hawa kuke wannan rigima kuna min raddi, yau inda za ku haɗa akan matsalan bayan Allah ne, wallahi gwamnati sai ta gyara. Amma za ka samu malaman ma fa aƙidan su ɗaya, wani bai
Na ji, Allah ya saka ma Malam Daurawa, Allah ya saka mishi, Allah ya saka mishi.
Amin, amin.
Ɗazu da safe ne nake jin yana ba da labarin wani ɗan rikici da aka yi da marigayi Ahmad Bamba, doctor, da suka je sai shi jami'in 'yan sandan doctor ya zauna, sai ya ce ma doctor wai ya miƙe. Daurawa ya daka mai tsawa ya ce, "Malam, zauna." Kaga wannan kalman da ya ce "Malam, zauna", sai na ji na ƙara son wannan bawan Allah, dan ba shi ne kaɗai malami a gurin ba, amma sai ya ce, "Malam, zauna."
Ka gani?
Ka gani? Sannan ya ce, "Ba ku kira mu don ku ci mana mutunci ba."
To kaga wannan ma
Kun kira mu ne neman sulhu, to a sulhu, a sulhunta. To kaga maganar da ka faɗa cewa ya kamata su fito ne akan problem ɗin al'umma, za su samu goyon baya.
akan matsalar ba wai Su ne da ƙungiya, to za a yi ta rigima.
Gaskiya ne.
Jira ake wani malami, ina gaya maka, yi ba daidai ba. Yanzu ka duba zuwan dakta misali wannan Iran ɗin, ba fa ya je akan shika-shikan musulunci ba ne ko farilla alola, amma jiyan da malamai suka yi ca akan wannan magana, wallahi ca ɗin nan da kuka yi da akan matsalolin 'yan ƙasa ne, da mun samu sauƙi.
Kuma da za su, tunda kaga kowane malami yana da mabiyansa, right? So ku nemi ilimin wannan abubuwa musamman ma na economics ɗin ƙasa ɗin nan, tunda musulunci bai bar komai ba.
Ai yana da kyau.
Akwai economic in Islam, Akwai wanda suke da ilimin, let them come out.
bai ƙayyade ba.
Su gaya ma gwamnati gaskiyar magana cewa wannan fa ga abin da ake ciki.
Su zo su Wannan Pi Network ɗin fa, ɗaiɗaikun malamai ne suke hau mimbari su yi magana.
To ai ba su Akwai malamin ma da aka ce mishi kamar malamin ya ce, to ni dai ban da ilimi akai, ya faɗa mu duniya gaskiya.
To ai suna ma Wani ma ya ce ya mai alƙawarin
Ya gani yawa, ya ce shi ba shi da ilimi akai, saboda haka ba zai ce komai akai.
Kuma wannan abin zamani ne ya zo. Gaskiya malamai, muna girmama ku a matsayin ku na magada annabawa, amma yana da kyau duk abin da za ku faɗa ku je ku nemi ilimi a kan shi.
Gaskiya ya kamata su fito kan su yi ma ya kamata su fito Ya kamata
ko sira ko tauhidi. A'a, wannan ilimi ne na duniya.
Ni a gani ya kamata su fito su gaya ma gwamnati gaskiya ana wahala, kuma ga dalilin da yasa ake wahala.
Kuma issue ɗin naira, mu ƙara dawowa. Shugabanninmu su suka kwashe liquidity naira, shi yasa take sauka. Hanya mafi sauƙi da inda gaske ne gwamnati ta daina faɗa da 'yan canji, ta daina faɗa da 'yan crypto, hanyar da za a bi naira ta yi daraja shi ne a haramta ma 'yan ƙasa amfani da dala a cikin ƙasa.
Kamar yadda wata ƙasa ta yi.
Yawwa, kamar yadda Egypt, su Egypt ma ai sun yi banning ne gaba ɗaya. To amma mu nan kar ma a yi banning ɗin, amma inda gaske ake yi, duk wanda yake da dala ka je banki, kowane irin banki ne, in har an yarda da Western Union, wani zai turo maka kuɗi daga Western Union kawai daga hoto ko a ma printing, ka je ka duba kowane banki ta baka kuɗi. To a dawo, in kana da dala ko kana son canji, kowane ƙaramin banki ka je ga dalanka ka canza, in kana son ka sai dala ka siya, amma a hana 'yan kasuwa ansan dala. Sannan 'yan canji a ƙyale su. Sannan liquidity naira, abinda zai tabbatar muku da an kwashe fa liquidity naira shi yasa take ƙasa. Bashin nawa ake bin mu? Over 8 something trillion.
Wani ya ce kuɗaɗen da ake recover, me yasa ba za a biya ba za a biya bashin da su ba.
Wannan ba abun kunya Yanzu da sabon nan ma Obasanjo sai da ya ce ɗanyen man da ake fitar da shi 80% sacewa ake.
Obasanjo kuma,
Wallahi wannan abun kunya ne. Akwai hanyoyi da yawa, kuma wai sai kaga an fito an ce ai ƙasa ba kuɗi. Abin takaicin ma wai sai kaga wai malami na addini ya fito yana cewa ai zamanin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ai an yi fari, an yi yunwa, an yi talauci. To zamanin annabi ana ƙere-ƙere? Duniya Duniya Allah ya buɗe mana ita.
Babu wannan.
Yanzu ƙaramin misali da zan bamu nan, kaga studio ne ko? Yanzu a studiyon nan mutane nawa ke cin abinci?
Gaskiya.
Arzikin da Allah ya ajiye a cikin studiyon nan ya fi ƙarfin wa'inda ma suke studiyon, saboda wani ma wanda ba a san shi ba zai zo ya ɗiba ya tafi. To haka duniya Allah ya buɗe mana ita. Dan Allah dan Annabi ina ƙara roƙon malamai, in ba za ku yi damu akan matsalan mu ba, ku ƙyale mu, shine gaskiyar magana. Kuma ku daina hawa mimbari kuna faɗa akan junanku. Zaɓe ya zo ku ce mu zaɓi wani, an ba ku kuɗi kun ninke mu, kun bar mu cikin wahala, kuma shugaba ya zo ya disappointing namu, kuma ku zo ku ce ai laifinmu ne.
To da ke ba da ke ai ba wanda ya san ba su kuɗi tunda ba a gani ba.
Ai halayen A'a, akwai bidiyo da ya ta yawo, kowanne an kai mai nashi kullum, kuma zan rantse ba zan yi kafara ba, an ba su kuɗi.
Allah shi kyauta. Yanzu bari mu koma ga abubuwan da mutane suke so ji, kamar masu maganan Pi update akan Pi, maganan Sidra, maganan abin nan da sauransu.
Sidira, kamar yadda na ji wani ɗan uwa ya magana, verification zuwa yake yi, suna ɗan kawowa ne su koma. Ka san kwanaki a akwai program ɗinmu da muka yi, har wani ke mana raddi cewa, don na duba comment na ga yake raddi wai mun yi ƙarya, amma dai zan ɗauki maganar mun yi ba daidai ba. Ba project ɗin da aka kashe ma kuɗi irin ko nake magana suke ganin ƙarya ne. To tambayan da ko kuma mai kallo da saurare, abin da zai je ya ɗan yi bincike, tunda ake mining, tunda aka fara mining, wani application ne wanda bai taɓa ba da matsala ba banda ko shi kaɗai ne?
Pi ma bai taɓa ba da matsala.
Ya akwai lokutan da wani lokaci sai ka shiga sai ya ɗauke.
Okay, eh, ai dan samu wannan.
Ana upgrading.
Eh, an dan samu.
Amma ko kowane lokaci, duk sanda zaka shiga ciki to zaka yi receiving, sai dai in bai buɗe ba, baka da data. To abin kowanne yana zuwa. Sannan ku gane wani abu, shi Pi Network, kamar yadda kowa ya yarda ya aminta cewa project ne na gwamnatocin duniya.
In kuka duba daga cikin pillars na Pi Network, number one akwai su Rothschild family. In baka san Rothschild family ba, ka je ka bincika su waye a duniya. Mutum ɗaya ne wani irin reshe. Kamar kai yanzu, Malam Salisu, a ce yanzu cikin 'ya'yanka wani zai yi mulki a Kaduna, wani a Katsina, kuma tare da in faɗa fa ya haɗa su, za su je su gwabza.
Ne.
Amma kuma tushe ɗaya ne.
duk
To shi yasa ko yaƙin duniyan nan wai da ake ta yi wannan, wallahi duk tsatson mutum ɗaya ne. Su ne Rothschild family. Kuma har abin ya zo kan 'ya'yansu da jikokinsu, za ka ga akwai sanda har aka fitar da list mutum 50, number one su ne. In fact, har daga cikin family akwai wasu a India.
Sun watsu.
Sun watsu. So wannan abun kawai ko da yaushe muna faɗa, mutum ya aishe shi kawai yayi. Kuma duk yanda network zai baka matsala, shine kawai ka yi haƙuri. Ai
Ma Sani, ban taɓa numfashinka ba. Na ga akwai wani Atiku coin da na gani da hoton Atiku da kuma coin, ban san me abu da zaka ce.
To ni ma Haka na gani, shi yasa sai abin ya ban sha'awa, sai na yi snapping nashi, ku gane.
Amma kila wani kawai zai hoton ne kawai ba.
Eh, to ko da yayi coin din ma dai gashi, in ma gashi an yi predict ne, abin da yake nuna ke kai ma zaka iya an kana da Ai kamar yadda muke yawan faɗa, shugabannin duniya hanyar da suke samun kuɗi nan ne, su ba sa ma ƙasansu sata.
Haka ne.
Ba kaman shugabanninmu ba ne.
Na Afirka.
Kuma ya kamata shugabannin Afirka ku gane wani abu. Duniya Allah ya buɗe shi. Sannan in muka dawo kan maganar Najeriya, a ce wai ana yunwa, ana tsanani, ana talauci. Ai tun farko shi wahalan ƙirƙirar shi aka yi, arziki ya fi saurin taruwa. Wahala ne yake daɗewa a hankali a hankali. An rufe mana boda, ba a tada jijiyan wuya ba. Kuma bayan an rufe mana boda, an yi fa lokacin da a ƙasar nan za a je a siyi gona, amfanin gona, a kunna mata wuta. An yi gwamnati bata hana ba.
Sosai. Saboda siyasa, ƙwarai kuwa.
Saboda siyasa. An yi lokacin da za a siyi Wacce ai dama akan wancan gwamnati.
Musamman wancan gwamnati mara ta kowa ya gani.
An yi lokacin da za a siyi hatsi a je teku a juye. Duk wannan ba a ɗauki wani mataki
Ba kuma ya kamata a ce malamai su fito su nuna haramcin su faɗa su nuna irin bala'in da zai iya biyowa baya.
Su nuna wannan abu. Amma a ƙarshe mu kuma ake blaming ɗinmu, a ce wai halayenmu ɗaya da shugaba. Ƙarya ne. I disagree.
No, muna da munanan halaye. Ni ban ƙi na malamai ba wannan ɓangaren.
Ai Malam Salisu, wallahi I disagree. Allah ta'ala da ya halicce mu ya san halin kowa. Ba wani mugun hali da ya wuce mutum ya zo ya saba ma Allah.
Babu.
Babu shi. Sannan in ka duba, ai akwai sahabban manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Har wa'inda ba musulmi ba sun yarda duniya ba mutum mai gaskiya irin manzon Allah. Wa ya wahalar da shi? Sahabbai. Me yasa halin shi ya bambanta da nasu? Ai da na gaba ake ganin zurfin ruwa. Sai dai shi shugaba in ya lallace, to mabiyan shi za su lallace.
Sai dai wani fa da kace sabai zai iya maka fasara a dunkule. Ai ga wani ma ya ce sahabban manzo Allah su ba.
A sahabban manzon Allah, ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har list din munafikai yayi, akwai su Abdullahi ibn
Yawa, to kaga kuma duk suna tare da shi misali.
Ai ba ana maganar su Abubakar, su Umar, su Usman, su Ali, su wa'annan ai daban ne.
A so aka ga wanda ya karatu ya san da ka dosa. Wanda ko bai yi karatun ba sai ya maka fasara, ka gani ko ya ce sahabbai su.
Amma to Halin Abubakar da manzon Allah ɗaya ne?
Wane mutum?
Ai ko kusa ma ba ɗaya ba ne. Kai ka san halin manzon Allah.
Amma mutum ma ya karanta, zaka ji ma wani ya zo daggas ya gaya manzo Allah wata irin magana.
To, to kuma Kuma shi ne shugaba.
A hadisai malamai duk sun ire-iren wannan ake magana.
Sannan in ka duba yana ta shuɗewa haka, aka zo Abubakar. A zamanin Abubakar ba kamar shi, shugaba ne. Aka zo Umar, ba kamar shi.
Haka ne.
Aka zo Usman, ba kamar shi.
Usman.
Har aka zo su Mu'awiya.
Aka zo Ali.
Mu'awiya ake tambayar shi yaya aka yi ya samu nasarar haɗa kan sahabbai. Ya ce shi ko gashi ne in ya ja ka ja zai saka ma, ba zai yarda ya tsinke ba. Kuma a nan Najeriya mun yi wani sarki wanda har sai da aka koma ana a nan Suleja, sarkin Suleja wannan Awal Ibrahim, suka ce ba su san Coke sai Fanta, saboda wanda suke so daban. Amma iya shugabanci sai da ya zamana duk maƙiyan Awal Ibrahim sun dawo masoyan shi.
Haka ake shugabanci.
Wato Abubuwan da yana buƙatar hikima da basira.
Basira ne kawai da zaka janyo, kuma arziki kullum yana yalwatuwa ne, yana yalwatuwa, sai dai a ce wani azzalumai su zo su danne. Wallahi
Masu kallon mu, gaskiya za mu haƙura a nan saboda yanayin lokaci da azubi na fata ke ta mana haka da hannu cewa lokaci ya kawo jiki. Amma Sani, mun gode ƙwarai da ka amsa kiran mutane, amma sai dai kana da wani page ne za a yi follow ɗinka ko kuma da number waya?
Masha Allah. Zan ba da dai number.
To, ba da number waya.
In na ba da number, mutum sai ya je ya yi sai in yi magana, sai mai adding ɗin shi a cikin group.
To, ba da number waya.
Amma dai mu abin da ya fi damun mu kowane lokaci shine a yi following Salinga channel, saboda duk wani update da ake nema a nan za a samu. Kuma ina so a ban dama in ɗan yi magana da matasa kaɗan.
To, ka ba da number ka kafin ka ba.
To, 080 32 80 69 13.
To, yi magana a gurguje.
Yauwa, a gurguje, matasa mu sani mu muka fi kowa yawa a duniyar Najeriya. Mu ake amfani da mu, mu muke shaye-shaye, mu muke sata, mu muke aikata duk wani kaba'ira da ba a so. Kuma shi matashi sai ya gyara yau ɗin shi, goben shi yake yin kyau. Sannan in ka zama mutumin banza matashi, wani tsoho kake tunanin za ka zama? Kai matashi da za a je a baka kuɗi, a je a yi bangar siyasa, a yi waye, a yi waye da kai, na san cewa kai ma kana son ka hau babban mota, kana so ka gina gida, kana so ka yi aure, ka tara 'ya'ya. Wallahi sai ka zama mutumin kirki. Ba a mallakan wa'innan abubuwan idan mutum ya zama mutumin banza. Wannan ina kira don ina baƙin ciki irin in je bus stop ɗin Kawo in ga matasa, ko in shigo layi in ga matasa a zube. Ba sai ka yi karatu ba. In kuka je nan Kurmin Mashi, ana upgrading ɗin mota daga 2003 ta koma 2007. Matasa ne wanda wani ko primary school bai je ba.
Bai je Ba, sosai sosai.
Akwai su furniture suna nan, wani bai je makaranta ba. Ka gani? So Allah ya ba mu ilimi da basira, bai kamata shaye-shaye ba namu ba ne. Bangan siyasa, yau ban da wani wanda shugaba da nake ji ni shi ne die hard ɗina, bai isa ba wallahi, saboda ina so in je matsayin da ya wuce nashi. So bai isa ya yi amfani da ni ba. Kuma yana da kyau duka ku dinga tsaya kuna lissafin wannan. Kana son ka ci abinci mai daɗi, ba garau garau wannan shinkafan da aka tirsasa mana na cin shi appendix na damun mu ba. Su fa ba irin shinkafan suke ci ba. Da Allah dan Annabi mu yi ma kanmu faɗa, mu gyara wa'innan abubuwan, a daina amfani da mu. Ka aje maganan party sai wani, duk wanda ya tsaya takara, zaɓi wanda ya dace kawai.
Shine magana.
Kuma zanga-zanga, muna da dama da za mu fita mu yi zanga-zanga. An mana rashin adalci. Malamai da suke cewa zanga-zanga haramun ne, an ce ma zanga-zanga, ita kalmar ma zanga-zanga daga fatawa ce ta Pentagon fa. Fatawa ce ta Pentagon aka murƙuso ta aka ba malamai, kamar yadda aka ba malamai cewa su je su anshi loan, ka anshi loan a banki ai riba ne. Duka fatawa ce ta Yahudu saboda kar mi sama.
Amma dai akwai riban dai, ba babu.
A'a, ai kuɗin mu fulus ne duk. A je a dubi karatun dakta, ba ma wai dakta ba, in ka da dakta a duba na mahaifin shi. Duniyar musulunci na duk duniya ta yarda shi faƙihi ne a wannan kuɗin namu. Wannan kuɗin namu fulus ne, saboda lokacin da Buhari ya canza kuɗi, wasu sun ɗauko suna kuka, wancan regime ɗin shi na farko kenan.
Na soja.
Wannan na Emefiele ma wasu sun yi kuka suna ganin kuɗin su ya tafi. To zinari da azurfa tun ya fi shekara 2000 har yau ana amfani da shi. Yau wani shugaba bai isa ya sha shayi kawai ya zo ya ce ya yi cancel ɗin zinari da azurfa, bai isa ba.
Bai isa ba.
Mu je mu nemi ilimin wannan abun. Malamai, dan Allah ku daina magana akan abin da ba ku sani ba. Matasa, mu yi ma kanmu faɗa. Assalamu alaikum.
To, alaikum salam wa rahmatullah. Muna fata mun fa'idantu ƙwarai da gaske, kuma in ka kalli wannan bidiyo din, ka sake kallo, ka sake kallo, ka sake kallo, ba kallo ɗaya ba. Kila akwai abubuwa da shi Muhammad Sani ya faɗa yana buƙatar kai expanding ɗin brain ɗinka ka gane me ake nufi. Amma dai da gaske ne, matasa ya kamata mu miƙe, ya kamata mu miƙe. Sannan kuma muna kira ga malamai ɗin, yes, addinin musulunci shi bai bar komai ba. Kowa akwai inda ya shahara. Su da kansu ma malaman za ka ga suna cewa akwai malamin kaza, akwai malamin kaza, akwai malamin kaza. So in baka san kaza ba, kar ka shiga fannin kaza. Yi ko kuma kuna ba da wannan shawara din tsakani da Allah. So in baka san kaza ba din, kar ka yi magana din akan kaza.
Akwai musamman ma world politics. Ina sha'awar malamanmu na addini su riƙa shiga world politics, suna gano abubuwa wanda yake in dai mutum ya gano wannan abubuwan, to wajen bayanin shi ma za ka ga is different from others, tsakani da Allah, saboda kuma da kuma siyasan duniya ya shige mu fiye da tunaninka. Wani abun ba ka sani, wani abun in mutum yana magana sai ka ce kash, da a ce zai ɗan kaɗan ya ɗan buɗa guri kaza, to da zai ɗan gane wani abu kaza. Da fata Allah shi taimake mu kuma Allah ya datar da mu. Ba crypto ba ne ya sa dala ko kuma ya sa kuɗin Najeriya ya ƙasa, kamar yadda Malam Muhammad Sani ya faɗa. Wayansu sun ce tabbas an buɗa ma wayansu ɓangarori ne 'yan ƙalilan dama su arzuta kansu. To amma kuma menene? Mun sani Allah kaɗai shi yake azurtawa, Allah kaɗai shi yake talautawa. Da fata Allah ya azurta mu da kuɗi na halaliya. A madadin Binafa, wato Fatima Binafa, Yusuf kenan, Salisu Umar nake cewa ci da kallon Salinga Pi Network. Ana ta ƙoƙarin subscribing din channels mu, ana sharing din videos ɗinmu, ana kuma kallon Salinga TV na page ɗinmu na Facebook. Sannan muna kuma da Salinga TV English shi ma a Facebook. Muna fata za riƙa ziyartar shafin shi ma lokaci zuwa lokaci. Da fata Allah shi taimake mu. Assalamu alaikum.